Ka sauke uban kowa a kasansa yake, wanda ya girmi zaman duniya inuwarsa ce ta zo mu riƙe. In bai zo ba a inda ya zauna can a ina 'ya'yansa suke, ko ku sahabbai ko ku iyaye ba shi da su a gurin da yake. A duniya muka gan shi da su amma shi fardin ne mu riƙe. Hikimar haifar 'ya'yansa da ya yi koya mana tarbiyyarsu yake, hikimar zama da sahabbansa koya mana mu'amalarsu yake, kai hikimar bazuwansa mutum wani babboye girmansa yake, zai zo cikin mu sai ya shigo da irin ƙirar siffar da muke. To Allah ka yi mai tsira marashin adadi ƙaunarsa nake.
In dai ga manzon Allah girman kowa shafe shi muke.
Sada batula mai ƙarfin ruhi kallon Jibrilu take, wanda ta gagar masu faɗa su faɗo a kamar dai yadda take. Masu faɗar girman ta na hango sai neman girman da suke, na ce musu annabi ne girman ta su daina bulayin nan da suke. In suka ce ‘yar annabi babu saman wannan matsayin da take. Na tuna wanda suke shekara abun yaƙi hango su nake, kafurai na tsoron yaƙin su kuwa har shauƙinsa suke. Kai in annabi ya aike su fa ko zaki ƙyale su yake, su har rai na gudun dokin su suke, kaga har ɗaukansa suke. Kai dole ma mu gaida sahabbai sun wuce yadda faɗin mu yake. Ba ni guri in ce asalamu ala gurbin da ilahu yake, annabi sannu salamu alaika ina girma ga waninka yake. Jinka ake ba a san ka ba annabi ya sunan kadamin ka yake, ya daga ban kudura girman makansa a can bayan ka yake. Ba wani mai girma a gaban ka na Allah ya lamarin ka yake.
In dai ga manzon Allah girman kowa shafe shi muke.
Kai na kasa fahimtar al'amarin ku gaya min yadda yake, wanda aka yi tun kafin a kaki suna ya sunansa yake, wanda aka yi tun ba yare to ya asalin yarensa yake, wanda aka yi tun ba siffa to ya asalin siffarsa take, wanda aka yi tun kafin sauti ya sautin maganarsa take. Taka da lafiya dai mai babbar halara burge ni kake, kowa yadda ya san ka yake ɗaukar ka a barka a yadda kake. To yaya kake ma a ina kake yaya gundarin ka yake, ba girma kuma ba matsayi matuƙar da akwai ƙarfe su kake. Dan haka in dai zan hango girman ka wanin ka baje shi nake. Albishirin kuma soya annabi yau da akwai murnar da muke, mun gama gano duk wani mai girma da akwai gejin da yake, sannan duk wani mai girma asalin girman daga ɗaha yake, duba wanda ya girma da kansa ashe rabuwa da ɗaha suke. Lallai gwaninmu ya fi gwaninsu matattafa mai sansa muke. Inna mallahul mu'udi wa anal qasim a faɗin da yake, Allah ne mai bayarwa shugaba ya raba fasarar da muke. To in dai haka ne shi ne ya raba musu duk girman da suke, in dai shi ne ya ba su ba dan shi ba ya sunan su yake, da zai karɓe girman sadaka sun zama fanko yadda suke.
In dai ga manzon Allah girman kowa shafe shi muke.
Ina yarda da kowane girma kar da ku ce kushe su nake, amma in aka ce manzon Allah take girman su muke. Kai ba ma mai girman tun da shi ne ya ba su yanda suke. In ku akwai wani ɗa da ya girma da kansa ina asalinsa yake, in ka ji kalma ta bata ma baka bani guri da gwanin ka nake.